Me yasa ake kyamata na? Ai akwai dalili. Domin Bahaushe ce kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Ɗazu nake ganin wani abin nan da aka sako, Yar'adua ya shekara 15 da rasuwa, ka ji abin kamar jiya, shekara 15. Amma har yanzu al'umma suna cewa me? Allah ya ji kan Yar'adua. Ko ba a faɗi? Ana faɗi. Abin da yawa al'umma alheri ya musu da ainihin manufofi. Shi yasa idan Allah ya baka dama kai jagoranci a masallaci ne, a makaranta ne, a unguwa ne, a ƙasa ne, a jiha ne, ka yi abin da za a ce wane Allah ya ji kansa. Riba shugabanci kenan. Kar ka yi abin da za a riƙa cewa an yada ƙwallon mangwaro an huta da me? Ba daɗi, ba daɗi. Idan Allah ya baka shugabanci, Allah ya baka damar shiga aljanna, domin ya yi maka baiwaka yi wa mutane hidima ka samu aljanna. Ana ganewa? Aikinka ne, shugaba baya zuwa ya bacci. Da yawa nan mun ga bidiyo ƙarfe 2 dare, tsakar dare, gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana zagayawa yana duba aiki. Mafi yawa ai dare suke amfani da shi su je su duba aiki. Sai ga wasu yara guda biyu da buhun bola suna bacci, wanda da yawan kun ga bidiyon. Yara ne wanda Allah zai tambaye shi a kansu ranar tashin alkiyama. Allah ya sa ya ga waɗannan yara, ya tambaye su gidajensu, suka faɗa. Da safe ya je ya zauna da iyayen. Bayan ya yi wa shi gwamnan Kano, bayan ya yi wa iyayen wa'azi, saboda sun tozarta amanar da Allah ya ba su. ‘Ya'yansu na kwana a titi, ba san inda ‘ya'yan ke kwana ba. Kaga su ma Allah zai tambaye su. Don haka ya ce wa iyayen, ku rufa ma kanku asiri, ku rufa mana asiri. Kaga maganar da gwamna ya faɗa gaskiya ne. Gwamna ya ce yaran a nemo makaranta a sa su, ya hana bola, a kai su makarantar boko, a kai su makarantar allo ko ta islamiyya, su yi karatun addini, su yi karatun zamani. Yanzu wannan abin da gwamnan Kano ya yi, wallahi da ya san nauyin da ya ɗauke wa kansa a lahira, da sai ya yi sujada ya gode wa Allah. Ba ruwan Allah baka sani ba, me yasa ka yadda ka karɓa? Ba ruwan Allah baka sani ba. Kuma dama yana daga cikin halayen gwamnan Kano zuwa asibiti tsakar dare ya ga halin da marasa lafiya ke ciki. Yana daga cikin ɗabi'un gwamnan Kano zuwa asibiti tsakar dare. Akwai inda ya je emergency gaba ɗaya ba likita, sai wata nurse guda ɗaya a emergency da daddare. Kuma wallahi yadda ya je ya gani ɗin nan, mafi yawan asibiti haka ne a nan Abuja. Don Allah yau da daddare ka je ka bi, ka je ka zagaya. Da haka mu abinda gwamnan Kano ya yi, Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Mulkin da yake, Allah ya sa yi lafiya ya gama lafiya. Wannan adalcin da yake kwatantawa, Allah ya bashi iko ya haƙar shi. Eh, Allah ya bashi mashawartan ƙwarai waɗanda za su nuna masa daidai su hana shi akan kuskure. Allah ya bashi mashawarta kusa da shi na ƙwarai. Waɗanda suka yi sakaci da haƙƙin al'umma cikin gwamnoni, ba ma tsine musu, baya halatta ka tsine wa shugaba, ba ma musu mummuna addu'a. Muna roƙa musu Allah ya ba su iko su kula da amanar da Allah ya ɗora musu. Allah ya ba su ikon tsara amana. Duk wanda Allah ya ba wani jagoranci a ƙasar nan, wallahi muna taya shi jaje kuma muna mashi addu'a. Allah muke roƙo ya ba shi ikon tsare wannan amana. Allah ya ba shi ikon tsare wannan amana. Allah ya ba shi ikon saukewa. Ba ma fata alƙiyama ta zo ainihin wani mutum ya je ya shiga wuta ranar tashin alƙiyama. Ba ma fatan haka. Allah ta'ala ya ainihin tsare mu da tsarewarsa. Daga ƙarshe, fa in wannan mun riga mun karanta ko, fa inna man radiya rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qasman wa hadha, ya yadda da annabi a matsayin kaso da raban shi, to la yarfudu alwala li rajulin mithla Umar, ai baya kin mutum irin Umar. Qala ma ra'ahu mawdi'a takrimir rasul, domin a zaman sa ya san annabi yana karrama Umar. Innama arada Sa'ad wa huwa wahidun min al-ashabi alladhina na'atahum al-Qur'anu bi annahum, wato Sa'ad yana cikin mutanen da Alqur'ani ya siffanta cewa Muhammadun Rasulullah Wallazina ma'ahu, wanda suke tare da shi, ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Arada Allah yantazira dhurufan, bai tsayawa yana jiran a samu wani yanayi ba. Ka san makiyinka yana jiran gazawarka ne ta bayyana, ya amfani da ita yi me ya cimma abin da yake so. Yanzu yadda ya zo ya gaya wa Umar ɗin nan, ai ba daɗi, amma ya taimake shi. Mutane ba su jin daɗin ka, ka matsa masu, eh, amma ba zai ji daɗi ba fa, amma me ya gaya mai gaskiya kuma ya me ya taimake shi. To bai jira wani yanayi ba. Kada tuqra'u, wato tuqra'u bi khilafin bainahu wa bain amiril mu'minin, bai jira a samu saɓani tsakanin shi da Umar ba ya ce Umar mutunci. Mafi yawa haka yan siyasa suke, sai wanda Allah ya tsare. In ya samu laifinka da illolinka sai ya tara. Radda ya zo wani FM ko wani gidan rediyo, ba haka suke yi ba? Maimakon ya je ya samai wani abu kaza da abu kaza a gyara, ai kaga wannan shine soyayya ko? A'a, sai sun yi saɓani ya ci mutuncinsa. Har ma so nake in samu dama in ci mutuncin wani. Ba daidai ba ne, ba haka ya kamata ba. Ko da bambancin siyasa ya raba ku, ai musulunci ya me ya haɗa ku. Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka ya bai jira wani saɓani ya zo ba wanda zai amfani da shi, wato abin nan ko wato khilafan la yuridu, wani saɓani da baya so, wala yardahu, wanda ba zai yarda da shi ba. To wa shadda rihalahu ila Sham, nan ne Sa'ad dan Ubada ya tashi daga garin Madina ya koma Sham da zama, ya koma Syria. Wa ma kada yablughuha, yana isa Syria, wa yanzila bi ardi Hauran, ya sauka garin Hauran, hatta da ahu ajaluhu, sai ajali ya kira shi. Wa afda ila jiwari rabbihir rahim, ya koma zuwa ga ubangijinsa mai rahama. Ana ganewa? Dama ƙasar tana ina? Tana can. Wa ma tadari nafsun ma za taksibu gadan, wa ma tadari nafsun bi ayyi ardin tamut. Duk rigimar da aka yi da shi nan Madina an gama, amma ƙasar shi tana ina? Ƙasar shi tana Syria. Sai da ya je ya samu ƙasar, ya samu ajalin a can, ya koma ga Allah. To wannan shine ƙarshen tarihin Sa'ad. Idan Allah ya kai mu rana ita yau, insha Allah ta'ala, muna tare da Usama ɗan Zaidu, masoyin manzon Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.